Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, traders. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wato kasancewa a episode na farko a Algo Cast. Ni Dr. Algo, ni zan jagoranci wannan podcast, ina mai kuma farin cikin gabatar muku da wannan podcast inda za mu dinga tattaunawa akan al'amuran da suka shafi trading, mindset da ma business da suke kai komo a yanar gizo a wannan yanayi, ko in ce wannan era da muke ciki. To yanzu ko da sabo ne kai, ko da ka daɗe kana yin trading, gaba ɗayan mu mun san da cewa trading a wasu lokutan yakan zama abu mai wahalar sha'ani. Hawa da saukan na da yawa, da kuma nasarar ita ma mai girma ce. To ina kuma ga lokacin da trading ya ƙi tafiya maka yadda ya dace? A wannan yanayin wani hali za ka tsinci kanka? Shi ne abin da za mu ɗauka yau mu shiga ciki tsundum mu tattauna da yawa, wato ɓangaren trading psychology da kuma yadda za ka iya handling asara lokacin da ka tsinci kanka a cikin wannan yanayi. Ni da kaina na kwana 2 ina trading, amma ina so in ƙara tabbatar muku da cewa wato shawo kan asara ko lokacin da ka tsinci kanka asara ba magana ce ta daidaita strategy ka ba, magana ce ta yadda za ka yi ka samu zuciya ingantacciya, wato ka sa mind ɗinka a inda ya dace. To amma ba wannan ba, bari mu shiga ciki ni da ku gaba ɗaya tsundum, sai mu fasa komai da komai mu ga ya zai kasance. So ni kaina a ƙage nake domin na hau mana da baƙonmu kan fage. So amma kafin shi baƙon namu ya halatta, zan so in ɗan ƙara mana fashin baƙi akan menene yasa wato trading psychology da yadda za ka yi handling losses naka yake da matuƙar muhimmanci. Mutane da yawa, ko in ce traders da yawa, sun ɗauka cewa shi trading psychology ɗin nan ko kuma gaba ɗaya shi kanshi trading magana ake yi, ko kuma in ce abu ne da ya ta'allaka gaba ɗaya akan trading strategy, charts, fundamental analysis da waye da sauransu. Wanda kuma a zahirin gaskiyar zance, wato emotion naka da yadda za ka iya controlling nashi, da yadda za ka iya sa zuciyarka inda ta dace, da yadda za ka iya controlling greediness naka, da yadda za ka iya controlling risk naka suna taka matuƙar muhimmiyar rawa idan aka zo ɓangaren trading. To, kuma dai menene dai za mu ji menene. Kai tsaye bari mu ɗauko da wato gagarumin baƙon namu kuma wanda ya zo mana da abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda za mu tattauna da su. Kai tsaye bari mu miƙa abin magana kan shi, mu fara mai barka da zuwa domin me mu ji shi ma me ya zo da shi. Muhammad Abdullahi Speedo, barka da zuwa Algo Cast.
It's good to be here. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan podcast mai albarka.
Alhamdulillah, muna kuma wato mu kanmu godiya da amsa gayyata. So Speedo, ka daɗe a cikin trading, ka kwashe shekaru wato masu matuƙar yawa, kuma ka ga jiya ka ga yau, ka ji daɗi ka ji rashin daɗi a cikin sabgar trading kama daga kan forex da crypto. Ban sani ba, da ni da masu kallo lallai za mu so ka gaya mana wato yaya tafiyarka ta kasance kama daga kan mafarin somawa a matsayinka na ɗan ƙarami a trading har ka kai matsayin babba, yaya tafiyar ta kasance, sannan ya kuma ka iya handling abubuwan da suka shafi psychology da wato wasu abubuwa da suke da alaƙa da asara, musamman wato ita wannan psychology ɗin da asarar da muka ce shine specific abubuwa biyu da za mu ɗauka mu magana da su akan wannan episode ɗin, shine ya kai ka iya handling wannan. Bayan mun ji ka gaya mana ya journey ɗin ya kama, cewa daga ina daga ina aka zo kaza, to sai kuma muna so mu ji ya kai ka kuma iya handling wannan matsaltsalin har aka kawo wa yau, a dunkule kenan.
Ina murna matuƙa da kasancewa a wannan podcast ɗin. Podcast irin wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga trading community namu na Arewa. Kuma we thank God da muka samu mutane irin ka, tun ba yau ba ana ta ba da ci gaba, ana ta ba da contribution a community na trading na Arewa. So na tabbata ni ne baƙo na farko, bacin ni za a samu baƙi da yawa wanda duk wanda zai zo zai sharing wani abu da zai taimaki community at large. So ba ƙaramin jin daɗi ne ba da na kasance a yau da zan iya tofa albarkacin bakina based on little experience da kuma ɗan ƙaramin knowledge ɗin da aka samu a wannan industry ɗin. So a taƙaice dai sunana Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Speedo.
Kuma ake wa laƙabi da Mai Nasara. And ni haifaffen garin Kano ne, an haife ni a Kano State. Na yi tun daga primary, secondary har zuwa matakin degree. Wanda ni degree na na applied biology a nan Jami'ar Bayero University. So kamar yadda aka buƙata, za mu tattauna akan abubuwa masu mahimmanci a trading kamar yadda ka gabatar, psychology da kuma abin da ya danganci mindset. So zan ɗan kai mu baya kaɗan ko da minti 2 ne. Na san masu kallo suna ta tambaya akan announcing da kai. Na ga an yi tagging ɗina, thank you very much for that. And masu kallo za su so su ji ɗan takaitaccen yadda aka yi na fara trading. So a taƙaice na fara trading around 2017, tun muna jami'a kenan. Wanda muka fara da crypto and gwagwarmaya da yawa, so zan ƙoƙarin taƙaice wannan tarihi. So daga crypto har zuwa 2018, aka shiga cikin forex as well. Forex crypto 2017/2018, wanda da na fi ƙarfi a crypto. Tunda har project na yi nawa na kaina, mun yi da group ya sannan na yi project na crypto na ta yi wasu su san forex token wanda suke crypto na cikin crypto tun a baya.
Naka na kanka. Tun a wancan lokacin, sai ka daɗe in ba ka ba.
Na yi forex token wanda project ɗina ne, ni na deploying contracts, mun yi pre-sale da sauransu, mun yi irin su Baby Kishu Cash, su Audacious da sauransu. So daga baya kuma
Ok, ku kai Baby Kishu Cash?
Mu muka bi under Solana.
Kamar na sai coin ɗin nan, ku dawo da kuɗi na gaskiya. Amma an da kuɗin Pre-sale.
BSC. Kace?
An da kuɗin pre-sale?
Wannan forex token kenan.
Ehe, Amma Baby Kishu, kamar har yanzu ina da Baby Kishu.
Ya. Shi mun launcha shi, ya shiga kasuwa.
Bari ba mu gama za mu je bayan fage.
Dan yayi kusan 11x a lokacin.
Ya, za mu je bayan fage.
Ya. So na tsinci kaina kamar da na faɗa tun a Web3 tun a 2017, and ana ta gwagwarmaya forex, crypto. Dan daga baya sai na raja'a akan forex. Duk da har yanzu duka ina biyu. And ana ta gwagwarmaya dai, fast forward yanzu gashi an doshi shekara ta takwas. Tunda yanzu muna 2025.
2025.
Ya, sannan kamar yadda ka faɗa, an ga abubuwa da yawa. And kowa based on experience nashi akwai abun da yake fuskanta a industry. Akwai traders da yawa da zaka ga suna da fuskantar cewa opinion nasu cewa technical analysis shi yafi komai tasiri.
Tasiri.
Wasu kuma traders ɗin zaka ga based on nasu experience ɗin za su ga cewa psychology da mindset ya fi taka muhimmiyar gudunmawa a cikin trading.
Shi ya fi.
So for me as well, ina daga cikin category na traders da muka yadda cewa dole a trading in kana son ka zama successful sai kana da very very strong foundation akan trading psychology da kuma mindset. Ni a nawa ra'ayin zan iya cewa wannan sun fi taka muhimmiyar rawa more than 60% a yadda za su taimaka wa trader ya zama successful. So nawa opinion ɗin kenan, sabida wannan opinion ɗin ya samo asali based on experience da gwagwarmaya da aka yi ta baya. Ya, sabida personally technical analysis bai wahalar da ni ba. Sabida yanayin kamar da ka sani kowa akwai yanayin yadda yake tasowa, yanayin yadda yake fuskanta.
Yadda yake,
Gaskiya ni in dai abu ya zo a maganan skill, sabida na yi sana'o'i a baya wanda skill sana'o'i ne.
Sana'o'i ne.
In zan lissafo sana'o'in da na yi sun fi 20. Ya, na yi gwagwarmaya sosai.
Za mu samu kamar biyar a gurguje?
Na yi kafinta, na yi poti, na yi tela, na yi sana'an ɗinki, sana'an ɗinki kenan, na yi tela, na yi irin sana'ar haɗa hulan roba ɗin nan.
Shi ma.
Yawwa. Sannan na ce kafinta ko? Na yi sana'an fenti as well. So sana'o'i ne Ya, abubuwan da yawa.
Abubuwan da yawa. Wasu kai da kanka manta za ka yi da su.
Ya, amma dai wanda na yi last one shine ɗinki, wanda mutane da yawa suka sani ina yin wannan.
Ɗinki.
So wannan experience da nake da su na iri skills, aiki da na yi a baya, sai making cewa ko online ko offline duk wani abu da ya kasance skill set ne, acquiring ɗin shi a wajena yana mun sauƙi. So da haka da na zo koyon trading, na ɗauki trading with great passion. Ina da passion sosai. Saboda za ka ga ko a yanzu wani in ya zo koyon trading ɗin a baki ne.
A baki ne, ya.
Ba zai iya dedicating awa ɗaya ya je bincike ko practice ko backtesting.
Ya je ba ba zai
So a lokacin ni ina spending abin da ya kai 8 hours, 7 hours, 6 hours a day.
A day.
Ana gwagwarmaya. So to cut the story short, koyon trading ya zo min da sauƙi. Especially in na ce koyon trading, abin da ya danganci technical ko fundamental, ya zo min da sauƙi. Na yi koyi different technical concepts, na yi Hanzo shadow cut, na yi M and W patterns, head and shoulders, Wyckoff ne da ya bani wahala a lokacin. Sannan na yi a lot of retail concepts and patterns haka. And then finally na tsinci kaina a ICT concept. So tun kafin shigo ICT ana su BTMM, ICT ai mugun wahala gare su da sauransu. So ni na san ina da wannan determination da kuma dedication. So ICT concept shi kanshi bai wahalar da ni ba, saboda kamar yadda na faɗa, experience da kake da shi na baya. So amma abin da ya fi wahalar da ni shine abin da ya danganci psychology. Har ga Allah, a nawa tunanin, based on experience ɗina, psychology ya ɗebe wahalan trading 60 shi kaɗai.
Shi kaɗai.
Yeah. So shi kuma psychology na samo rauni ne tun daga kan crypto space da na shigo daga cikinta. Because there was a time da na samu wani loss a crypto. That was dating back to 2020, 2021. And that loss affected me so much because it is a lot of money.
Money.
Even though there is no need to mention, but
A in aka faɗa za mu ji daɗi.
Yeah. At that time,
Saboda masu kallon mu da masu tasowa da suke sauraron mu, wannan irin me ya faru daga bana jin akwai wani abun koyi ko wata makaranta da ta kai musu ji daga bakin wasu mutane da suke ganin sun kai matakin nasara.
Absolutely.
So za su ga cewa gaskiya abin, okay, ashe Speedo ma zai iya rusa kuɗi ƙasa, okay, to ni ma to bari in shirya kenan in san ya zan yi iya dosar wannan abun.
Yeah. So it was around 2020, 2021. Duk wanda yake crypto back then ya san how fruitful crypto is. A lot, small investment zai zama Massive return, yeah.
Zai baka kuɗaɗe.
And especially a ce ka shigo crypto tun 2017, maybe ka yi experience first dip da aka yi ko kuma baka yi ba, But at least dai kana da so much experience akan wanda ya fara a wannan lokacin.
Kana da experience wasu sauransu.
So we accumulated a lot of project, a lot of investment a crypto, wanda little investment ya turn into something huge, right? I never imagined cewa zan samu wasu kuɗaɗe. To cut the story short, I lost around 30 something thousand dollar.
Dollars.
Yeah, dollars a lokacin. Wanda a lokacin kuɗi ne wanda already har an yi plan cewa zan sai gida, zan sayo mahaifiyata gida.
Ya irin wannan.
Yeah, but Yeah, due to greediness.
An yi budget.
So ga kuɗi a taɓa a abin da ya dace ba a taɓa ba, saboda abin da ake kalla kuɗin nan za su ci gaba da hauhawa, hauhawa, hauhawa.
Musamman 2022 gani ake ana kwanta bacci aka tashi mai bisi linka ma.
Eh, to tana da lokacin haka ne.
Ana ta wannan
A lokacin kusan haka ne, duk wanda ya crypto a baya ya san wannan. In aka kawo shitcoin misali, bari in bada example na shitcoin guda 10. In za ka yi investing a shitcoin guda 10, ba zan iya cewa guarantee ba, amma dai kana da yaƙinin guda biyar sai sun bada abin da ake so.
Za su iya tashi.
A lokacin easily za ka samu 10x, 20x, 5x, 2x, raina ta ake Ba kamar yanzu ba, daga mutum ya samu 5x zai ga Yaya.
Ƙwarai kuwa. Raina ta ake, ƙwarai. zai haƙura.
So duk wanda zai san su Shiba Inu, su SafeCoin, SafeMoon, Yeah, su Peg da sauransu.
SafeMoon ne. An yi su da yawa lokacin. Peg,
So su Precoin da sauransu. So a lokacin duka wanda suka shiga crypto through our community, duka mun yi introducing su ga irin wa'annan investment da wanda ba mu kaɗai ba, mutane da yawa sun ga wannan kuɗi. Duk wanda ya daɗe a crypto ya san me ake faɗa a wannan lokacin.
An samu alheri.
So for me at that time, that money is huge, saboda I have never seen $1 million or a million naira of mine.
Naira.
So aka zo aka samu wannan kuɗi. Kawai dai
Dala tana ɗari uku da sittin da wani abu ban tuna ba.
ya ko ɗari huɗu Around something like that.
Amma dai still kuɗi ne sun doshi wajen miliyan 10 ko fiye da haka ma.
Eh, a lokacin sun doshi 15.
15, eh.
Tunda a lokacin gidan da aka kawo misali muka pricing da sauransu, za ka ga gidan ya kai at least duk guda ɗaya a ce kamar 7 million ko 6 million.
Ko wani abu, eh.
Wanda a 2020 in ka ɗauko gidan 7 million ka kawo shi yanzu, za ka ga at least gida ne wanda za a siyan maka close to 20 million.
20, ƙwarai kuwa.
Something around wannan. Ko? Approximately zai kai wannan.
Zai iya fi ma.
Tunda yanzu komai ya tashi, inflation da sauransu.
Zai iya
So a lokacin out of wannan 30 something thousand dollar, Wanda in ka ji actual investment ɗin da suka kawo wannan kuɗin, sai ka raina. Tunda an fara crypto ba ko sisi. Duk wanda ya yi crypto a baya ko har a yanzu ma, duk mun san yadda industry ɗin, yadda Allah ya albarkaci industry ɗin nan. Da ɗan ƙaramin kuɗi za ka yi investing.
Za ka yi abun nan.
Ya, sabida ban tunanin akwai wanda zai ce maka vast majority na mutane wanda suka zama successful a forex ko da crypto sun fara ne ba da kuɗi ba.
Ba da kuɗi ba.
Ba da kuɗin da suka fara ba suka In za ka shigo da $1 million, sai sun lallace in baka da knowledge ɗin.
Da su aka samu, ƙwarai kuwa. Dan Sai sun lalace, ƙwarai kuwa.
Amma kana da knowledge ɗin, da very little amount of money, wanda in ka faɗa wani ma maybe zai doubting in baya cikin space ɗin.
Ba zai yarda ba.
So da ɗan ƙaramin kuɗi Allah ya yi wa kuɗin na albarka, even though an yi losses na kuɗi a baya kamar da na faɗa, zan gazarce a duka abubuwa. Yeah, so then that $30,000 that I lost a lokacin, it affected me so much.
Sosai kai.
Sabida ban taɓa ganin 1 million naira ba, aka ga wannan kuɗaɗen. And then what we were thinking at that time is kuɗin za su ci gaba da tafiya, za su ci gaba da tafiya. And then suddenly Allah ya kawo dip. Za ka iya, let's say a lokacin da aka yi dip, maybe kana da $20,000. A cikin sati ɗaya da aka fara dip ɗin nan, za ka ga ta zaftare, maybe ta dawo 10,000 ko makamancin wannan. So duk wanda ya san greediness a trading, in greediness ya aure ka, in kana da $20,000 ta dawo $10,000, babban tunaninka ba shine 10,000 ɗin nan ba za su ci gaba da lallacewa ba, da haka ba za ka cire.
Za ta koma ne.
Kawai abin tunaninka, ai wannan opportunity ne da za ta koma.
Maybe ma inda wasu kuɗin ka ƙara.
Exactly.
Buy the dip.
So a irin wannan, a haka kuɗin suka ci gaba da lallacewa, suka ci gaba da lallacewa. Ba za a ce a rana ɗaya $30,000 ta lallace ba. And ba za a ce kuma ba a more ta duka ba. Ina ga a lokacin da abu ya yi worst, na mori abin da ya kai roughly six ko kuma in ce $5,000. A lokacin na fara siyan plot of land nawa, har na fara aikin shi. Da kuɗin suka lallace kenan. And then, sorry, kafin kuɗin su lallace ne na sai plot of land. And then ban fara aikin shi ba sai da kuɗin suka lallace.
Suka lalace.
Da kuɗin suka lallace aka dawo da su forex. Around 2020 an dawo da su forex. As of then aka shiga signal services.
Services.
Ba wai don ba iya trading ba, saboda kawai ana neman hanyoyin da quickly za a yi mai da kuɗin nan.
yeah.
Signal services, ka saka kuɗi, bacin signal ka saka kuɗi kai blowing su. So dai alhamdulillah, the biggest lesson da aka koya from that experience was ka za ka fara waking up to reality, right? Ina ga akwai littafin da na karanta wanda yake expressing vast majority na mutane, more than 80%, idan suka fara samun kuɗin da ba su taɓa samu ba, sai sun yi messed up a wannan lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Sai sun kwafsa. Mun riga mun san yadda rayuwar matasa take a yanzu, money management. Ko da kasuwa bata cinye ba, sai kaga mutum ya je extravagantly yana spending abubuwan da za su ci. Kaga mutum ya sai mota bai cancanta ya siya ba, mutum ya fara tafiye-tafiye bai cancanta ba. Wani a lot of ways da ake mismanaging kuɗi ya su lallace.
Abubuwa
So for me actually, wannan loss ɗin da na yi na wannan lokacin a crypto, kar ka manta ina forex ina crypto a lokacin. And then for me wannan loss ɗin ya yi affecting ɗina. Daga lokacin kuma, kamar example na Mark Douglas da ya ba da, ya ce abin da yake haddasa tsoro a trading ko greediness ko makamancin wannan. Kamar wancan example ɗin na kare ɗin nan da yaro.
Da yaro da
Da ya zama cewa wannan jariri ne wanda bai taɓa encounter da kare ba, sai ya encounter for the first time. Sai encountering very violent, unfriendly dog.
Abu. Kare sai ya cije shi ko ya mai haushi ya tsorata.
Exactly. So kaga duk sanda zai ƙara ganin kare wannan yaron, ko da friendly kare ya ƙara gani, ya zai
Ko na wasa ko na roba ne. Inda ya yi siffar kare, shi tsoro zai ji.
To amma kaga ɗayan yaron ko wanda maybe for his first encounter ya haɗu da karen da is friendly.
Da wasa, eh.
To next idan ya gani, ko da kare mai faɗa ne, zuwa zai dakume shi.
Eh, ba zai gane ba. Shi zai je kai tsaye.
To wannan experience ɗin, kowa akwai stage ɗin da yake passing through. And a trading ina ga ba wanda yake escaping wannan experience.
Babu, babu.
Kowa akwai da yake zuwa mai. Wani worst, wani kuma moderate za ka gani. So for me that experience was the worst. And then sai ya zama ya kwanta a cikin zuciyata. Kafin wannan experience ɗin, in muka yi investing in project ya zo, irin muna da cycle na traders na abokanai. Idan project ya zo muka siya a cycle ɗinmu, misali zan iya mentioning suna kamar irin su Nafi'u Galadima, su Ɗayyib, su Oga Umar, BKC da sauransu. So idan project aka kawo project aka siya.
Har lakabi ake mun da 100x or nothing. Sabida a lokaci ina da irin wannan rashin tsoron da zan riƙe maka project, kowa sai ya fita, ni ina ciki.
za ka riƙe abu, Mark Douglas ya kira wannan level ɗin carefree mind. Da traders suke tsintar kansu a wannan level ɗin da suna da wani ɗabi'a na professional traders da ba su ma identify suna da ita ba. Yau wasu yana zuwa ya haɗu da wancan misalin na wancan emotional pain da za su samu da yake kira shi phobia. Sai yanzu sai su zama very disappointed na cewa ya kasuwa za ta yi mana haka. So only few suke surviving after wannan abin ya faru. Saboda ba su da zuciya da ƙarfin gwiwar discipline na komawa can.
Exactly. So a lokacin da bacin loss ɗin and everything, an shiga deep, yanzu an dawo somehow broke. Yeah, very broke. Ba ma somehow ba, saboda sai da aka zo stage ɗin da lokacin ina trading da prop firm after the incident, ba ma kuɗin da za a sai challenge account.
Very broke. Ah, ba somehow ba.
Wani sa'in sai na yi sana'a ɗinki na na watanni an tara za a zo a siya.
Za a zo a sai.
In sai da kwamfuta. Shi sa har yau idan na ga trader ya dogara sai ya ci giveaway zai yi trading ko kuma sai wani ya sai mai, sai abin ya bani takaici.
Zai trading. Ya kaza. Akwai sakaci, eh,
Saboda duk mun taso from poor background, dedication namu da zuciyar da muke da shi. Tunda nake a trading ban taɓa zuwa wajen wani ya taimaka mun ba. Ban taɓa samun wannan mindset ɗin ba. Shi sa har yau in na ga trader yana ƙoƙarin ya kashe zuciyar shi, ina jin ba daɗi. Saboda trading yana buƙatan strong heart somebody.
Bahaushe ce sai da kuɗi ake neman kuɗi.
Exactly. In dai ka san baka shirya ba, to zaka kashe zuciyarka, ba wanda zai taimaka ma a industry ɗin nan.
Baka shirya ba ka zo neman kuɗi, ba zai yiwu ba.
So a lokacin wannan tsoron sai ya zo ya shiga cikin zuciyata, har daga baya ake zolayata. 100x or nothing, sai in tuntsire da dariya. Saboda za mu iya shiga project bacin wannan abin da ya faru, ku ku riƙe a baku 10x, ni ko tun a 1x na fita.
Ka fita saboda kana da wancan abu.
Exactly. So wannan tsoron ya sa da na cikin trading ɗina na forex ya zama cewa yanzu idan na dawo na riƙe trading a lokacin, idan ina targeting 3, ba na iya tsaya ma a bani 2R. Ana bani 0.9R ko 1R ɗin na fita.
Sai ka
So then nan ne na samo tushen tsoro na a trading. Saboda ni abin da ya cuce ni a trading tsoro. There was a time da tsoro ya riƙe ni a irin wannan lokutan, sai da na ɗauki gagarumin mataki da na yi overcoming wannan. Kuma na ji daɗin wannan topic ɗin namu na yau da muke tattauna, saboda akwai traders da yawa da behind the scenes suna fama da irin wannan issue ɗin. And abin da suke kasa ganewa shine idan kana undergoing irin wannan, ba wai sabon strategy za ka koya ba, saboda strategy kamar course ne a jami'a. Ina yawan ba da wannan misali. Kai da ka je ka karanta BSc Chemistry, ni da na je na karanta Home and Theatre. Dukanmu in muka yi graduating degree holders za mu shiga labor market mu samu aiki.
Degree holders Kuma maybe makaranta ɗaya muka yi, duk da ita za a kirawo.
Exactly. So idan ka samu ka yi digiri ka baka samu aiki ba, ba yana nuna in ka je ka ƙara wani digirin ba ne za ka samu aiki.
Ƙwarai kuwa.
Kawai yana nufin ka ci gaba da ƙoƙari har sai ka samu. So exactly a trading. Kana SMC ko kuma kana Hanzo Shadow Code ko kana supply and demand, ina ICT ko kuma ina whatever. Dukanmu at the end of the day in mun koyi wannan strategy yadda ya kamata, za mu zama profitable.
Ƙwarai kuwa.
So shi sa har yau traders suna kasa gane cewa psychology yana playing important role. Kamar da na faɗa, technical da fundamental ba sa occupying 40% na abubuwan da za su saka ka zama profitable trader. Psychology yana occupying more than 60% or let's say 60% based on my own opinion. So da haka dole sai trader ya fuskanci menene matsalan shi, sannan ta yaya ne zai magance shi.
Zai overcome yanzu. Wato lallai wannan ba ƙaramin gagarumin tarihi ba ne da za mu yi koyi daga cikinsa. Bidiyo ka mana sharing abu wanda ni kaina ina jin yanzu wannan in na dawo, so zan yi abu nan mai matuƙar muhimmanci. So akwai wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci wanda za su kai huɗu zuwa biyar da nake so lallai, duk da ba shiga zuciyar masu kallon mu ba, suna cikin zukatansu kuma za su ji matuƙar daɗin su idan muka amsa su. Tambaya ta farko ita ce shine mun ji cewa irin asarar da ka yi gagaruma wacce ta kai ta kusan dala 30,000 da wani abu. So bayan mun ji wannan, amma muna so ko za mu so mu ji bayan ka yi wannan asarar da duk irin wannan gwagwarmayar da aka faɗa na wani hali da ka tsinci kanka, ya aka yi, wata hanya kuma ka bi har ka iya surviving, ka ci gaba da tsayar da kanka a cikin wannan business da ya baka wancan ɗacin da ka samu har ka kawo wa yau?
So in a nutshell, bacin na yi wannan asarar, ka san akwai wani yare da 'yan crypto suke faɗa.
Duk wani profit da yake cikin wallet a running trade bai zama naka ba sai ka ɗauke shi.
Sai ka ɗauka ma.
So bacin na samu wannan asarar, daga baya sai na fara waking up to reality. Akwai ilimin da ba za a koya maka ba, kai da kanka za ka fuskance shi.
Za ka koya. Shi ya fi yawa ni a tunanina ma.
Yeah, even though akwai abun da kamata a koya maka inda yadda za a koya maka akan wanda za a ce kai da kanka za ka je ka koya.
Koya maka. Za ka koya.
So bacin na yi wannan asaran, ban yi tunanin give up ba. Kawai dai abun da na yi shine jikina ya sanyi.
Dole.
Yawwa, jikina ya sanyi, honestly speaking. So yadda na overcome wannan shine, kamar yadda na faɗa maka, ina sana'ar ɗinki. Bacin ɗinki ina da kamar ready made, kamar designs haka in ɗinka in kai jami'a in siyar.
Design. Kamar yanzu da kake da Speedo Design.
Yau kamar yanzu da nake da Speedo Design. To tun lokacin da ake crypto ake samun kuɗi, akwai mutane da yawa a cikin abokananmu da suka daina sana'a, suka daina zuwa kasuwa. Dubaran da na yi wa kaina, ban daina yin sana'ata ba. Ina faɗa maka, har lokacin da na samu wannan kuɗi ina ɗinkakkun kaya, sannan ina ɗinki.
Baka daina business.
In ka zo shago na, kawai dai abin da zaka yi, zaka experiencing big changes.
Yawwa, an samu canji.
Yanzu ba ɗinkin kowa nake ansa ba.
Kuma ka san wannan fa ko shi kanshi wato topic ne mai matuƙar muhimmanci da wataƙila za mu dawo mu tattauna a kan shi.
Definitely.
Yawwa, na wato banzatar da sana'a da traders suke yi su zo su rungumi trading kai tsaye.
Exactly. Kuma kaga a littafi na na yi magana akan wannan aspect.
Akan shi Yawwa.
So a lokacin ban daina sana'ata ba. Mutane da yawa sun daina sana'a su wanda suka fara samun kuɗi. So bacin an yi wancan asarar, me zai faru? Kawai sai na ɗora daga inda na tsaya. Ko in ce na ci gaba da inda na tsaya, tunda ba dama ban tsaya ba.
Yawa, ba ma tsaya ba.
Yeah. So kuma na ga alfanun wannan, mutane da yawa da suka daina wannan wallahi sun shiga sun fita hayyacinsu.
Dole.
Wanda zaka sani a lokacin yana da mota, tunda abokanan mu da dama tun a lokacin sun sassai mota.
An fara eh kaza kaza.
Yawwa, mu ma Allah ne kiyaye ba mu sai motan ba a lokacin. To amma sai kaga wanda ya sai mota yanzu zaka gan shi burjanjan. Kaga hazun ɗinsa ake daga kaza ya dawo kaza, dama harkan da kake, tunda a lokacin akwai rashin fuskanta ma mene forex ko crypto.
kaza. Ba a yarda
So sai kaga wanda ya fi ƙarfin miliyan 50 ya dawo yanzu 50,000 burge shi take.
Wahala take mai.
To kuma wannan ya samo asali da rashin dabara da mutane suka yi wa kansu.
Ba management.
Yeah, to sorry to say, akwai wanda har yanzu tun daga wannan bugun da kasuwa ta yi musu har yanzu ba su dawo on their feet ba, saboda sun banzatar da sana'ar, sai zuciyar ta dama kamar ta mutu, ka gane? So suke su ci gaba da samun kuɗi daga kasuwa, wanda wannan ba ƙaramin mistake ba ne, ka bar kasuwancinka don ka samu wani abu. So na ci gaba da sana'ata. Wannan sana'ar da kamar yadda ɗazu na faɗa maka, da ita nake samu in haɗa kuɗi in sai challenge account. Lokacin su My Forex Fund, su FTMO, za ka sai 10K account akan 36,000 ko talatin da ‘yan kai. Na tuna lokacin da ya kai 40,000 ma har ake complain, saboda dollar tana da arha a lokacin.
Tana da arha lokacin.
Amma ina ga yanzu za ka sai 5K account ma sai ya kai dala 50,000.
Ƙwarai kuwa.
So a lokacin haka muka ci gaba da gwagwarmaya, muka ci gaba da gwagwarmaya. Matsalar da na samu shine da na dawo trading, tsoro ne ya shiga kaina, especially a forex, saboda a lokacin na ɗan ja baya da crypto. Duk wanda suka sani a crypto, yana da crypto community a lokacin, duka sai da na dissolving ɗinsu, tunda akwai lokacin da stress ya kama ni. Yanayin mutanenmu na crypto, za a yi ta kiranka har tsakar dare, a yi ta kiranka yaya, kuma we are offering everything for free a lokacin. So daga baya na zo na dissolving community na Nasara Crypto Hub da kuma Arewa Skills. Har yanzu in muna Google Meet za ka ga Arewa Skills Acquisition. Ya su ne communities ina WhatsApp da Telegram. Na zo da Discord na dissolving ɗinsu. Sai da kawai focus ina yana kan trading. Alright, da na dawo forex, a lokacin na focusing kai a forex sai zama, sorry, za a ji ina po da P. Da na focusing a forex sai zama wannan tsoron yana ta bibiya ta, yana ta bibiya ta, sai da na ɗauki strong measure ne overcoming wannan tsoron. Na farko, mutane da yawa mistake ɗin da suke idan suna fama da tsoro ko wani psychological stops a trading, sai su yi ta karance-karance. Har ga Allah, duk littafin da zaka karanta ba shine solution ɗin ba, sai ka aikata practically zai magance maka. Ko a littafi na na faɗa cewa dan ka karanta littafi na ba za ka zama profitable da karanta ba, sai ka aikata a aikace.
Sai ka ji a aikace.
So ta yaya ne zaka fara ɗaukar matakan magance wannan? Kamar da na faɗa, ni tsoro ne. So sai na tsaya, sai na ga cewa I need data on my strategy. Menene nake trading approach ina, ina da data akan shi. Na tsaya na yi working akan wannan, na samu data. In aka ce data, whatever strategy, kamar yadda ɗazu muka yi magana, kowane strategy tana aiki. But it's your job as a trader ka samu data akan wannan strategy ɗin. Menene losing streak na wannan strategy? Menene winning streak? Right? Menene average duration? Complete data, menene win rate na wannan strategy ɗin?
So then I start working on that. Idan baka da data, in zaka karanta duka psychology books, in zaka saurari kowane psychology podcast, ba za ka taɓa fuskanci inda abin ya dosa ba.
ba za ka fahimci inda abin ya dosa ba. In na fahimta, ita data na tana nufin kamar lallai traders sai ya ko sun koma sun yi backtesting kenan.
Ya, kamar yadda kake yawan faɗa da kuma other mentors da suke faɗa, sai ka yi backtesting na strategy ko forward testing.
Suke Sai ka yi backtesting. To ya kuma backtesting yake a wancan lokacin?
A wancan lokacin manual ne.
Akwai wahala.
You need to go to Trading View. Ba mu da FX Replay kamar yadda muke da su.
Ba FX Replay yanzu.
Ba mu da su irin MTJ ɗin nan.
Da sauransu, the most latest da suke abin nan.
Sorry, I'm not promoting them, amma they are the most latest technologies da za ka yi backtesting. Ba mu da AI. Yanzu AI ma zai iya taimaka maka.
AI AI kan backtest.
Yeah, so a lokacin Trading View subscription za ka yi. Ka ringa yi somehow Manual.
Ka ta yi manual. So
Daga 1 hour in ka da 5 minutes zai iya dawo da kai current date.
ka koma sai da kai farko. Eh, current date sai ka ta kai.
Backtesting was so stressful back then, but that is how we managed to do it. So shi sa yanzu zaka ga wasu they cannot even subscribe for one month su backtesting.
One month ba za su yi ba.
So trading is not for the weak. In as much as kana son kai succeeding a trading, duk wani abu da ya kasance boring sai ka yi, misali backtesting, journaling, You must do that.
Sai ka yi. Journal. You must do that.
Yeah. So su ne za su taimaka maka kai building discipline da za ka yi overcome. Saboda major na farko da na fara ɗauka shine, alright, idan na zo na shiga trade ina da tsoro, zan samu 80% win rate a lokaci, 85% win rate. Amma sai ka ga profit ɗin is not counting. Saboda in ka ɗauki maths, trading lissafi ne, kuma lissafi baya ci.
Lissafi ne. Lissafi ne mara ci.
Idan kana da ko da 80% win rate ne, idan kana risking one ka nemo 3, in har baka iya fita a 3 ɗin nan, in an baka 0.5 ka risking $100, an baka profit na $50 ka fita.
Ka fita.
Sai ka ga loss ɗaya na zuwa, wuf, zaka Sannan idan muka ɗauko scenario ɗin da Tom Hougaard ya bada, yadda tunanin profitable da unprofitable yake.
Ya hargitsa komai gaba ɗaya.
Profitable trader yana tunani in the sense that idan yana loss, yana losing hope, yana neman opportunity da zai rage loss ɗin shi. Idan yana profit, yana ƙara, yana samun hope ya ƙara scaling position ɗin shi.
Ya ƙara.
Amma vast majority, 99% na tunanin unprofitable trader shine idan yana loss, a lokacin yake da hope sai ya ƙara position. Idan yana profit, a lokacin yake tsoro sai ya rage.
Sai ya rage.
Da haka zaka ga in ya winning takwas, loss ɗaya biyu, sai ka ga duk ya zo ya ƙona account ɗin.
Sai ya
Saboda in yana loss ƙara risk yake.
Ƙara risk yake.
So a lokacin sai na fara comparing irin wannan. Idan na zo ina trading ina ɗinki, sai in aje wayata a gida, sai in rufe shagona, sai in tafi in hau mashin in yi tafiyar da at least za ta ɗau 10 minutes ko makamancin wannan kafin in dawo, ko 30 minutes.
Ka je ka
In na dawo sai in ga profit ko loss. Sai na gane cewa wannan fa dabaran manual approach ɗin nan wahalar da kaina nake, so stressful.
At least yana yi, amma dai kuma ba abu ba ne zai zama constantly yana kaza.
So Around that 2020, I sat my ass down and I backtested. Na yi backtesting kamar ba yau. I came up with my data. Sannan a lokacin na ɗau journaling serious, I came up with trading plan. Alright, now if I risk one, I'm thinking, ni da kaina na yi wa kaina karatun ta natsu, na ce ni yanzu I'm thinking like an absolute professional and profitable trader.
Trader.
So if I risk one, za ka ji ko Salim Lulu da muka yi, Salim, King of Flippers, da muka yi podcast da shi, he already know cewa if I risk one, I will never exit sai an bani three ɗin nan.
Sai an bani three.
Yes, mu ɗauki maganan partial and BE aside, but if I risk one, ba zan fita sai ka bani three ɗin nan.
And BE,
Misali, if that is my risk to reward ratio. So, amma how do I get to that level is through the data I have.
Data da
In har wannan data ɗina ce, kamar foundation ne na gida ka zana. Alright, nan ne kitchen, nan ne ban ɗaki, nan ne falo, nan ne master bedroom.
Nan ne kaza.
In dai baka bi wannan foundation ɗin ka yi gini ba, in dai kawai zai zama cewa kamar in ka zo yau kai da ma'aikatan ka zaka ce ba injiniya ba kowa, kai nan a ɗora mun bulo.
Akwai matsala, ba zai ba. Kawai a ɗaura nan wai.
Za ka zo ka gina hauka ne.
Ƙwarai kuwa.
So exactly the trading.
Ko bayan an gama ginin ma ba zai yiwu ba. Bayan da za a an gina banɗaki kana jin yunwa ka tafi banɗaki. Dole sai dai ka tafi kitchen. So kana buƙatar ka san ina kitchen ɗinka, ina kaza.
So that is that is the reality. So a trading sai kana da wannan data ɗin da kai driving data, ana samun ta through backtesting and forward testing. Data ɗinka ita ce za ta nuna maka ga yadda za ka tsara trading plan and everything. So za ka tafi da wannan. And the moment kake sauka daga kan layin abu ɗaya biyu, dole ba za ka ringa ganin satisfactory result a trading ba. So for me, abin da ya taimake ni na dawo on my feet, na yi magance wancan issue da na samu na tsoro wanda ya samo asali da asaran da na yi, shine data ɗina and following my trading plan. And na ba da example yadda na ringa rufe wajen aiki na, zan aje wayata in hau mashin.
Ka hau mashin,
Wannan building discipline ne.
So as a trader, all the time abin da nake faɗa shine, kamar yadda one of my bosses YDS ya faɗa cewa akwai abin da a trading there is nobody that can teach you. Akwai abin da ba wanda ya isa ya koya maka. And that is the reality. In kana expecting from A to Z everything sai an koya maka, abu ne wanda baya yiwuwa. So akwai abun da kai da kanka zaka koya, zaka je ka figuring out. So for me, I figure out that through the data and the trading plan I have, following that trading plan, zama discipline kamar karanta littafi ne. In zaka karanta littafi, yadda zaka zama discipline. You can never become disciplined without you taking action.
Ƙwarai kuwa.
Za mu iya karanta littafi ya nuna mana ga hanyar Zoo Road guda uku. Ba lallai duka mu bi hanyar nan mu ba.
Ƙwarai kuwa.
Za ka iya bin hanyar A in B, C ko D, duka destination ɗin mu za mu yi
Kowa zai bi hanyar shi. Kamar wani misali da na taɓa gani ne ko na haɗa shi na bayar, na ce yakan zo yanzu mu ɗauki lamba 10, sai mu ce to shikenan, a lissafi uku a tara da bakwai 10, biyu a tara da takwas 10, ɗaya a tara da tara 10, shida a tara da huɗu 10. But duk inda ake so a je 10 ne.
10 ne.
Amma hanyoyin da za a bi a je 10 na da matuƙar yawa.
Sun bambanta.
So kuma kowa da yadda yake so ya bi hanyar shi.
So exactly haka ne. So magance wannan yanzu, ko kai in aka zaunar da kai aka ce wani hanya kake bi ka magance babban ƙalubalen ka da ya daƙile ka a trading psychology, za ka kawo different approach.
Different abu ne, ƙwarai kuwa.
Abin da ake so shine kamar wannan blueprint ne nake ba traders cewa bacin ka san me yake da mene matsalan ka, sai ka tsaya ka ga ka fuskance shi.
Ka fahimci abu kaza da kaza da kaza.
Amma kuma kowace matsala ce sai kana da trading data.
Ƙwarai kuwa. Data. Sai kana da edge.
Sannan sai kana da trading plan.
Wannan data ita ce edge ɗinka. Ko menene yana bayan wannan? Ni yanzu na yadda na kuma tsaya a wata matsaya guda ɗaya cewa kawai ko kana so ko baka so, sai kana da data. Dalili shine there is a difference between consistently profitable trader and a profitable trader. So to be that consistent akan wannan trading ɗin, a yi wannan yadda kai na siya a dama da kai, gobe ma a dama da kai, ba ka zo kai ta making profit a January, February, kaza kaza.
Ana ta haya
Ƙarshen waye waye duk ka zo ka karar da komai ba. You must have data. Dole ne kai dai dole sai ka samu data. Wannan ni na tsaya akan wannan, saboda haka ko za a yi a baje a tafi warwa na uku, ni ina kan wannan magana. Saboda that's the reality.
That is the fact. Wannan shine magana. So for me, this is the approach. So don haka wani sa'i magance abu is not to listening to this and that. Ka samu formula inda za ka yi applying ka magance wa kanka, that is it. So for me, that is what worked for me.
So wato magana ta domin Allah, mun fara ɗaukar wata gaɓoɓi da kowace gaba idan muka saƙulo, gaba ce mai matuƙar muhimmanci da mutane za su so mu shiga cikinta mai mata irin, ka gane, bajewar zube ban murfi ko me ake cewa ne ji Bahaushe, irin yadda muka yi 2023 a irin space da muka dinga yi. Wanda lokaci yanzu ba zai ba mu dama ba, abu ne da za a ce ba za a dunkule shi a waje ɗaya ba, saboda su kansu tambayoyin namu yanzu ɗaya muka shiga kawai. To answer all those five questions, wato muna da buƙatar kaza kaza. So kai tsaye masu kallon mu, ina jin za mu yi haƙuri mu tafi question na ƙarshe, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci kuma zai haɗe mana kusan wannan abubuwan, wanda shi ne za mu so mu ji a matsayinka na Speedo, like menene wani abu guda ɗaya akan trading psychology da kai a tunaninka ka so a ce, like irin how you wish kaza, ka so ka san wannan abin tun farko farkon fara trading ɗinka kafin a zo wannan level ɗin. Sannan da follow up ɗin shi da like wannan gaskiyar da ka so ka sani kafin wannan lokacin, yaya kake jin ta a yanayin da kake ciki yanzu na kadaminka na current situation da kake ciki na trading ɗinka?
So akwai abubuwa da yawa, but I like the question ne da ka ce abu guda ɗaya wanda na so in sani tun a baya. Abun shine a psychology, abu na farko da mutum zai fara ƙoƙarin ya ga ya fuskanta shine haƙuri. Haƙuri.
Patient.
Yeah, patience.
Patient ɗin nan shi kanshi yana da harshuna.
Za ka sha mamaki, haƙuri at the end of the cycle, tsoro, greediness, right? Ina ga wannan su ne manyan maƙiyan trader.
Manya ba.
Dukkansu sun rataya akan haƙuri ne.
Akan
Honestly speaking. Sabida haƙuri mun san abu ne wanda emotion yake haddasar da shi. Wani yana da haƙuri, wani ba shi da haƙuri. Right? Kuma trading ne zai iya pushing ka to that level da zaka iya discover kai wani irin mutum ne. In baka trading, akwai abubuwan da trading ne zai iya sa ka fuskance su.
Ka shi ƙwarai kuwa.
Ka gane? So for me, haƙuri shine abun da tun a baya da na san da shi. Ka gane ai. So da ya ɗebe mun Wasu abubuwa wanda na suka zama ƙalubale a baya.
Ƙalubale da yawa.
Yawwa, exactly. So haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a trading. Misali, idan aka ce haƙuri shine kowa akwai yadda yake expressing bayanin shi, right? Sannan kowa akwai yadda yake fuskanta abu. Kaga tun daga kan wancan asaran da na yi, akwai issue na haƙuri a cikinta. Yanzu da a ce mutum ka samu riba, ka saka ₦1, ka samu ₦10, da za ka iya haƙura ka ɗauki ₦5.
Ka iya haƙuri da wannan. ICT yake cewa you need to be content with enough.
Yawwa.
You need to let the weak
In aka ce content, to be content shine ka zama haƙurin kana da haƙurin da za ka iya haƙura.
ya ka haƙura da Sauransu.
Tunda we have a lot of temptations, a lot of abubuwa. So da a ce kana da haƙurin da ka sa da ₦1 ta baka ₦10, ka ɗauki ₦5 kai amfani da ita. Haƙuri ne yake kawo wannan, right? Da a ce kana da haƙurin da idan ka shiga trading za ka iya jira ka bi plan ɗinka tun a baya, to da tuni ka je inda kake so tun a baya. Ka gane ai? Ko a yanzu, ko a satin nan na da trading, muna 4 ga January. Ko a jiya na rubuta journal wanda something funny about trading psychology, ba a iya overcoming komai, sai dai akan iya controlling to some extent.
Komai. Controlling ƙwarai kuwa.
So ko a jiya na rubuta journal, after writing the journal I just smile, ina reflecting akan journal because there is something I did, okay?
Akan
Na shiga trade, I was targeting for, initially at the analysis, I analyzed and I was targeting for 200 pips.
Pips.
Ka gane ai? Then I reanalyze the trade while the trade is going.
Going.
Ka gane, most of the times idan na riga na shiga trade, I'm not thinking about everything, anything again. Kawai what I'm thinking is SL or TP, wanda dama the result is obvious.
OTP. It's obvious.
So then sai na dawo da target ɗina ya dawo 1 is to 7, 1 is to 3. Target, because I'm trading discretionary, the target is 4.4 risk to reward ratio. Sai na dawo da shi 1 is to 3. Kaga na rage 1 is to 4. Me yasa na rage 1 is to 4 ɗin nan? Da a ce na yi haƙuri na bi plan ɗina. I'm saying this publicly without shame because that is the reality. In shekara 100 kai kana trading, abun da ya danganci psychology,
That's the reality. Dole wata sai ka yi making mistake, sai ka ƙara repeating wannan abu.
So kaga ina highlighting cewa har yau akwai gwagwarmayar da muke ci, kawai dai amfanin ka iya discover
Kai ka san yadda za ka yi kai tsaye kai discovering ka gyara.
na yi mistake jiya, gobe idan zan zo, at least kar mistake ɗin ya kai na jiya.
Bambancin ka da wancan. Bari in yi kaza. Ya zama
Ko da zai ka ƙara, za ka ƙara kar ya kai na jiya.
zai zama kaza kaza.
So haƙuri shine. And ko a lokacin da muke trading challenges muke blowing, na yi blowing challenge 20 kafin in zama na yi payout ɗina na farko. Challenge 20 ne blowing. Za ka ga rashin haƙuri.
Rashin haƙuri ne.
Kana trading phase one, lokacin akwai 30 minimum trading days. Kana trading phase one, ka yi making 9.9% ko ka yi making 7.9%, saura 0.1% ka wuce. Amma sai tunanin ai saura kwana 3 in wuce.
Kaza
Da haka ba za ka iya bari ragowar kwana ukun ka ga me kasuwa za ta yi maka ba. Kasuwa za ta baka opportunity ko ba ta baka ba.
Za ka yi ta sauri ko ba za ta bayar ba da sauransu.
Kawai a rana ɗaya kana New York, kawai sai ka ce, "Alright, saura $10 in wuce, $10."
Bari in tafi London.
Wallahi na sha zuwa saura 0.1% in wuce challenge in yi blowing ɗin shi.
So ai saura $8 ko 7 ya sa na yi losing account this week.
To ni na yi wannan a lot of times, ka gane?
This week I lost that account.
A lot of times. What we did is sai ka ga a lokacin abin da muke, sai ka risking something huge saboda rashin haƙuri.
Rashin haƙuri.
So for me gaskiya haƙuri ne. Don haka har ga yau ina ba traders, idan ka shigo cikin industry ɗin nan, work on your patience.
Gaskiya sosai.
Ba wanda zai ce ya gama aiki akan haƙuri. No, but keep on working on your patience.
ina.
Idan kai aiki akan patience naka, zai taimake ka kai overcoming tsoro, kai overcoming greediness. And then wannan zai taimake ka wajejen zama profitable trader. So in the fastest way possible. Yeah.
Wow, wannan wato gagarumin magana ce, kuma zai zama na cewa abu ne mai matuƙar muhimmi ko mai matuƙar muhimmanci masu sauraron mu da traders masu tasowa su san cewa wato even traders da suke ganin su a matsayin wani abin kwaikwayon su, har yanzu suna experiencing wani abu da yake ba daidai ba. Sannan a baya ma sun yi wata gwagwarmaya da lallai sai da aka kai ruwa rana kafin a samar da wannan. Amma ina ganin cewa wata dama ce ga masu tasowa yanzu da za su ji daga irin wannan, sai su san da akwai shi. Yanzu a baya an san babu shi, aka yi ta kai komo, yanzu san da akwai shi, sai su san wani irin mataki za su ɗauka akan wannan.
Wanda ni personally nakan ɗauki cewa asara a trading, kamar yadda wasu suke kalla yanzu, maimakon ka ɗauke ta a matsayin wani abu da za ta sa ka ka koma baya ka zauna, wanda mun kalla daga, ko in ce mun koya daga kai da cycle naka kuka samu matsala, duk sukan su sai suka ɗauki wannan asara ta zama musu wani hujja da har yanzu wasu da yawansu suna kai komo.
Sosai.
Amma kai sai ka ɗauke ta a matsayin wannan wani abu ne, wato failure ce ta zama ma abincin yadda za ka nemo kanka nasara. Ni a yadda nake gani, bai kamata ka ɗauki asara, musamman a trading ma da ba a daina yin ta ita. So amma ban sani ba, kai personally, wani kana da wani techniques da kake ganin cewa, like, me kake kallo idan an ce asara yanzu, an yi asara ko an yi failure akan wani abu, ko ka tashi ma ka koma daga zero, daga 100 ka koma zero, from grace to grass maimakon from grace to grace? Like, personally.
Yeah, akwai wani abu akan trading. Mostly wanda suka fara trading, at many points sai sun ji kamar su give up. Sabida ka sani, kowa masu kallo da yawa sun sani. Akwai lokacin da in kana trading, asara ce za ta biyo baya. Mu bar maganar irin asara wadda za ta shaking ɗinka, wadda maybe ta samo asali saboda ƙarancin saninka da kasuwa, right? Kamar yanzu da ka level ɗin da kake, akwai asara da ba za ka yi ba. Ba zai yiwu a ce ka wayi gari ka yi losing duka trading account ɗinka rana ɗaya ba.
Duka iya Sai dai in yi blowing, in yi losing prop firm account. Amma yanzu blowing account ba na
Duk wanda zai depositing $10,000, maybe by next month a ce ya yi blowing $10,000, Maybe a ce that is all he has, to wannan bai iya trading ba.
ba zan yi blowing account ba zai yi ba.
Amma duk wanda ya iya trading, maybe za a iya zuwa next month ya yi losing 10% ko 5% na account, that is totally fine, saboda asara na kan kowa.
Akwai case.
So but lokacin da kake ƙoƙarin ka zama profitable trader, akwai rashin understanding akan data, kamar in ka tsinci kanka akan losing streak, sai ga kamar an sama hannu.
Losing streak, An sa.
Akwai wani abokin mu a lokacin har maman shi ya kira yake kuka saboda ya tafi makaranta ne, yake kuka yake tambayar ta anya fa bai mata wani laifi ta mai baki ba, saboda asarar Wani ya give up bacin sati 2 ya dawo, wani bacin watanni ya dawo, wani bacin shekara.
Anya ba Wallahi. Back to back.
So asara tana nan a trading and losing is inevitable, ko kana da experience ko
Ko baka da shi, dole ne sai ka ci gaba da yi.
Yeah, sai dai yadda zaka overcome asaran shine yake da muhimmanci, yafi komai muhimmanci.
Ya fi komai muhimmanci.
Saboda asara ko gobe za ta zo ma, jibi za ta zo ma, ba a trading ba, a kowane kasuwanci.
Ko gobe. A komai, ko mene.
In yau ka ce ka anshi gona za ka fara noma, Allah ne masani, amma akwai possibility na ɗaukan asara.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Za a iya zuwa ambaliya ta zo ko a ƙyale ruwa ko tsuntsaye ko makamancin wannan.
Komai zai iya faruwa.
So na farko a trading, shawarar da zan ba traders shine ka shirya kafin abin ya faru. Menene ka shirya? Kar ka sake ka bar sana'anka ko kuma ya zama cewa baka da wani source of income Ya zama cewa sai trading.
Income da zai iya funding ɗinka. Ka zo ka fara roƙon account.
Lokacin da kake developing ma kenan, dole ya zama cewa kana da wani abu wanda zai ke shigo ma, zaka sa data, zaka ci abinci. Ba wai sai kuɗi gaske ba, a'a, kana da source of income ko ya ne.
Ko ya ne.
Salary earner ne kai ko kuma aiki kake ko kuma yaron wani ne, dole ya zama cewa ɗaya daga cikin biyu. In ka shigo trading baka da wannan, to duka hope ɗinka zai kasance akan trading.
Akan trading. Akwai matsala.
Daga ka samu asara sai ka ga mutum ya rasa yadda zai, ya shiga uku. Ko ya haƙura da trading ɗin ko kuma ka ga ya tsinci kanshi a wani matsanancin hali.
Wani abu makamancin
Saboda asarar nan sai ta zo, right?
Na gane.
Ko ka daɗe kana yi ko sabo ne kai. So amma in kana da source of income, zai ringa covering wannan asara.
Backup kenan.
Backup. Sannan idan ka zama ka fara fuskantar profit, ka fara cin moriyar trading, ka establishing another source of income.
Shi ma na da matuƙar muhimmanci.
That is the rules of money. Ka establishing another source of income duk ƙanƙantar shi. Saboda the reality of trading is not every week, every day, every month da za ka yi making money. That is the reality. Duk wanda zai ce ma kullum yana samun kuɗi ko duk sati, alright, I agree. Ba ni track record da ya nuna kana samun kuɗi duk sati na tsawon shekara ɗaya. Simple as that. Amma what we know is at the end of the quarter za ka ƙare a riba, ko at the end of the year riba ka za ta rinjaye asara. That is the reality of trading. So shiryawa ɗauka asara shine kana da extra source of income. Ko da asara ta zo ba ta gigita ka ba, za ka ci gaba da pushing, right? Sannan a trading ka yadda cewa this is business. In ko har business ne, wanda ya je ya buɗe shago a Kwari, asara kan zo musu. Mutane nawa ka sani zaka ji an ce Alhaji wane yanzu ya dawo?
Ya dawo, ƙwarai, komai yana faruwa.
Right? A Wapa, a kowane kasuwa, a kowane irin business. To ba abun da ya bambanta trading da wa'incan. So da haka ka shirya wa kanka tsimayin asara. Ko yanzu da muke trading, prop firm ne ko personal account, kana expecting asara za ta zo maka. That is the reality.
Shine.
Idan kana da 60% win rate, you don't know Wani trading ne zai kasance winner, wani trading ne zai kasance loser.
Winner ko Shi sa kake buƙatar ka tsaya to risk management ɗinka.
This month na January, I don't know if I'm going to end it in profit or loss, but what I know is zan ci gaba da keep on following my trading plan.
Shi ne
How do I cope idan na ending watan nan ba ban samu profit ba? Because I have other source of incomes wanda zan sa mota na mai, zan ci da iyalina, zan ɗauki responsibility kaina da sauransu.
Zan kaza da sauransu.
So that is the reality. Babu wani sabon abu da za a faɗa maka a trading. Kamar yadda kowane kasuwanci yake, za ka shirya mai haka. Ko yanzu a kowane kasuwanci, magabatanmu za ka ga suna yawan faɗa. In aikin gwamnati kake, ko noma ka ringa haɗa da shi. Idan trading kake, yanzu gashi ana faɗa muku in case ko baka taɓa ji an faɗa ba. In trading kake, at least ka haɗa da wani source of income.
Wani abu.
Saboda asara za ta iya zuwa maka at any time. So it's not rocket science, it is the reality. Abu ne da yake open. Ina ganin traders da yawa suna yin wannan mistake ɗin. Ka bar duk abin da kake, kawai ka dawo trading. That is totally wrong. Saboda asara zai iya zuwa maka, you need to get ready for that.
Ƙwarai kuwa.
So wannan shine abin da zan faɗa related to that.
So lallai mun samu amsoshi masu matuƙar wato girma daga questions da muka yi, even though lokaci bai bamu damar mun tambayi komai ba. Dama ba za mu iya tambayar komai ba, kuma wato za mu iya kiran shi is a great pleasure da ka samu ka amsa gayyatar mu, ka kuma yi mana sharing experience na naka da muka koya kuma daga ciki. Mun ji daɗin halitta da kai, muna kuma fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin. Thank you very much. I really appreciate invitation da aka bani. And ba abin da zan ce sai muna gode wa Allah da yake ta sa Arewa Trading Community ake ta ci gaba. And lastly, there is this message I want to pass to the trading community, sababbin traders da traders da suke ciki. Idan ka shigo wannan industry ɗin, focus on yourself, kai focusing a kankin kanka. Kamar yadda Oga Umar yake yawan faɗa da sauran traders, wannan ba filin tsere bane ko filin gasa. Ba fili bane da nake so in wuce ko kake so ka wuce. Fili ne da nake son in wuce jiya a kan yau, gobe nake son in wuce a kan yadda nake yau. So ko da competition za ka yi, competition da kankin kanka. Dan Umar ya sai mota, ba dole bane sai na sai irin tashi ko wadda ta fi tashi. Idan jiya ina hawa keke, focus ɗina should be ya za a yi in hau mashin yau, ya za a yi in hau mota gobe. So ya zama cewa focus ɗinka a kankin kanka yake, ba ruwanka da wane ya fi ka iya ko ka fi wane iya. In dai zai zama cewa ba wai don ka koya kake ma'amala da wane ba, to ya zama cewa kai focusing a kankin kanka kai kaɗai. Because akwai a lot of abubuwa da suke faruwa a trading community namu, and honestly speaking, we need podcast da kuma tattauna irin haka da za a yi addressing irin wannan. So ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka wa Oga Umar da alkhairi, Allah ya taimaki Algo Podcast, sannan ku taimaka ku yi subscribing wannan YouTube channel ɗin, ku yi sharing, ku yi liking, wannan zai sa algorithm ya pushing wasu su ma su gani su amfana, har a ga wasu traders ɗin da za a invite zuwa wannan podcast.
So wannan shine gaba ɗaya abin da za mu tattauna a ƙarshen wannan episode namu na farko. Wato Muhammad Abdullahi Speedo, mun gode sosai da amsa gayyata da kuma sharing mana wato experience nasa da ya yi. Lallai idan wannan topic da muka tattauna na trading psychology da yadda za ka yi overcoming losses, idan har ina so in ƙara tunatar da kai mai kallo cewa in kana ta tunanin cewa asara kaza kaza kaza, so ka sa a ranka cewa asara abincin nasara ce. Da ƙarshe dai, kada ka manta lallai ku yi mana subscribing a wato Algo Cast Official da suke kan wato kowane social media platforms, ku yi following namu. Sannan a episode na gaba insha Allah za mu zo da wani topic din yadda za mu tattauna akan ya ma za ka kai tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe za a ce kenan, ko zuwa matakin da za ka taka nasara a wannan sana'a. Zan ƙara rufewa da cewa bayan kun mana subscribing, sannan ku yi mana review, wato ku yi comment da abin da kuke tunani idan kun karu da abubuwan da muka tattauna, ku kuma yi wa 'yan uwa da abokan arziki sharing su ma su karu. Sannan ƙofa a buɗe take, idan da akwai abin da kuke so mu tattauna ko wani topic da kake so ko kike so ko kuke so mu yi magana a kai, za ku iya tura mana email a kan algocast1@gmail.com. Za mu duba, za kuma mu ga yiwuwar da za mu yi mu tattauna a wannan topic ɗin da kuka kawo. To sai mun haɗu a episode na gaba. Ku kasance cikin farin ciki, ku ci gaba da trading, a kuma ci gaba da koya. Naku Dr. Algo.